Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, akan tsarin nan dai da muke na yan downloading wanda muke sayar musu da poster, har yanzu muna ƙara jaddada ma mutane cewa wannan tsarin ana nan ana yin shi, wanda zaka sai poster ₦1,000 kuma zaka yi wata 3 kana saukewa idan an ɗora a YouTube kowane fim na series da ake kallo a wannan lokaci yanzu. A cikin fina-finan da muke ɗorawa a YouTube na series, akwai Izina, yana cikin wannan tsarin. Idan ka siye shi 1,000, za ka yi wata 3 kana sakawa domin ka ci halaliyarka. Bayan shi akwai fim mai suna Talaka Bawan Allah, shi ma akwai poster da ake sayarwa domin idan ka siya za ka yi wata 3 kana sauƙi shi a YouTube domin ka ci gashin kanka. Sannan akwai Sarƙaƙiya, shi ma series ne wanda muke ɗorawa akan YouTube, shi ma wanda yana cikin wannan tsari domin samun cin halal ɗinku, shi ma za ku riƙa saukewa wata 3 ana sai da postersa. Sannan akwai fim mai suna Fuska Biyu, shi ma wannan fim series ne mai suna Fuska Biyu, shi ma yana cikin wannan tsari na shi ma wannan fim mai suna Bayan Fuska yana cikin wannan tsari na wata 3. Idan aka saka a cikin YouTube za ka sauke har bayan wata 3, sannan za ka sabunta rajistar ka. Sannan akwai Bugun Zuciyar Masoya, kamar yadda kuka sani, yana cikin wannan tsarin shi ma domin a zauna lafiya. Kowa duk wani ɗan download idan ya siya wa wata 3 zai riƙa saukewa 13 episode. Sannan akwai Izzar So, shi ma yana cikin wannan tsari kamar yadda kuka sani. Duk wanda ya saya zai sayi poster ₦1,000 domin ya riƙa saukewa har 13 episode. Muna ƙara jaddada wa mutane cewa wannan tsari mun yi shi ne domin 'yan downloading su riƙa cin gashin kansu ko kuma su riƙa yin business na halaliyar su ba tare da ko ɓacin ran masu sana'ar ba da sauransu. Kuma mun yi ne wannan domin su kansu mu taimake su akan kasuwancin su, wanda da suna ɗauka ba a sani ba. To amma yanzu tsarin ya zo da lallai duk wanda ya ɗauka ga tsarin da zai bi. Kuma a hukuma tana ci gaba da kama duk wanda bai sabunta, bai yi wannan tsari ba, tana bi tana kama shi, kuma za ta ɗauki mataki a kansa idan bai ba. Amma mu abin da muke fata shine a daure abu wannan tsari din yadda za a zauna lafiya. Ba burin mu mu ci ma kowa mutunci ba, burin mu a zauna lafiya, kuma da mu da ku business za mu yi kasuwanci tsarkakakke a insha Allah. Mu ne ma kowa fatan alkhairi da
Je recording.
Saboda haka waɗannan fina-finai waɗanda na nuna muku su ne waɗanda muke yin kame a kansu. Idan muka je muka kama ka baka saya ba, baka yi rijista ba, za mu kama ka kuma hukuma za ta ɗauki mataki a kanka. Saboda haka muna yi mana fatan alheri da mu da ku cewa Ubangiji Allah sa mu ci gaba da bin wannan tsari, Allah kuma ya sa mu dorewa ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.